Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tashin kiyama a kowansu wanda za su shiga da aljanna liladan wasu. A kowansu za su shiga wuta da laifin wasu. To wannan tun da muna nadire, tun da an isa mar da sako abin da shugaban talikai mai ƙauna al'ummansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani kafin lokaci ya zo mana. To mu yi tuba mu daina kafin wannan lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabai, kun san waye ne wanda ya zama mutum da ya zama bashi da komai, fakiri? Kun san waye ne ya zama na wanda ake kira fakiri, bashi da abun hannunsa, ya wanda ake kira menene shi? Sahabai sun ce ai wanda bashi da kobo, wanda bashi da abin da zai sarrafa, bashi da kuɗi, bashi da komai, shi ake kira fakiri, shi ake kira marashi. Manzo Allah ya ce al'amarin ba haka ba ne. Zai yi mutum yana da kobo, bashi da kobo, amma ina da nusuwa, ina da kwanciyar hankali, zai zama masa alheri duniya da lahira. Tabewa da asara da rashin arziki shine wanda ya je lahira ya tabbatar da bauta Allah shi kadai, ya azumi, ya ba da zakka, ya yi hajji, ya yi duk abin da Allah ya ce, ya yi sallah. To amma ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya shiga hakkin wane. To tashin kiyama ba dinara can, ba dirhama can, ba naira can, ba sefa can, ba dala can. Me shi da ka zaga a gaban jama'a, me shi da ka zagi iyayensa a gaban jama'a, me shi da ka ci mutuncinsa ka ce ba dan kowa ba ne a gaban jama'a, mutum da ka sata gwajinsa a gaban an cinye, mutum da ka yaudare ka doki dukiyarsa ka cinye, mutum da ka zagi iyalinsa ka ci mutuncinsa ba shi da iko, ka sa an kama shi an kulle shi sau kai mai mulki ne. Duk wanda ka shiga hakkinsa, ka ci mutuncinsa, ka fi karfinsa, ko baka fi karfinsa, ka yi da shi giba da namima don hasadan da yake zuciyanka, to Allah ya bashi wani abu bai baka ba. To can tashin kiyama ba naira, ba dala, ba sefa, sha ne muka biya shi. Biyan shi na fa in mai kasance aiki alherinka ne za a ɗauka a bashi, kuma baka da aiki alheri, sha doki laifinsa shi wanda zai kai shi wuta a zo a maka ka. To in ka doki alheri, aiki alherin ka bashi, zai hada nasa alherin da naka ya shiga aljanna. Kai ka je sharrin yarin yayi alherin ka shiga wuta. Ko kuwa a'a, shi ina da alheri, sha ce kuma sharrinsa a maka ka baka da alheri, sha doki sharrinsa a maka ka, aikin ka ka zo ka shiga wuta. Kaga ka ji ka shiga wuta, aikin da baka ka neme shi ba, baka yi shi ba, amma ka sababa ya zama maka bala'i a ranar tashin kiyama. Jama'a, cin mutunci mutane, girman kai, hura hanci, sata, shi haƙƙi mutane iyalinsu, zagin al'umma manzon Allah, nuna isa, taka mutane, duk waɗannan shine sababi sakamako abin da yaudara mutane a wajen kasuwanci, yaudara mutane, 419, sai da zaka duko hakkin mutane, yawan sata waya mutane, duk ko uka ka tare mutane ka kwaci wayansu, to ga sakamako da yake tattare da kwa ranar tashin kiyama. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.